Gidan talabijin na gwamnatin ƙasar Mali na ORTM ya tabbatar da afkuwar wannan hari, wanda ya ce rundunar sojin Malin ta FAMa haɗin gwiwa da abokiyarta ta ƙawancen AES ta Burkina Faso suka ƙaddamar a ƙauyen na Tinzaouaten na kusa da iyaka da ƙasar Algeria.
Les FAMa en coordination
Ta ce rundunar sojin Mali ta FAMa haɗin gwiwa da takwarorinsu na Burkina Faso sun ƙaddamar da wani kamfe na hare-hare ta sama a ƙauyen Tinzaouaten da kewayensa domin bayar da kariya ga al'ummar Mali da dukiyoyinsu daga musgunawa da suke fuskanta daga ƙawancen 'yan ta'adda da sauran masu fataucin miyagun ƙwayoyi a yankin.
Contre les populations maliennes.
Rundunar sojin ƙasar Malin ta sanar da yin kira ga fararen hula mazauna yankin da su nisanci wajajen da ake faɗan. To sai dai duk da haka an yi rashin sa'a, inda hare-haren da jiragen suka ƙaddamar suka ritsa da fararen hula da dama da ke zaune a ƙauyen na Tinzaouaten, kamar dai yadda ɗaya daga cikin mazauna ƙauyen da ya buƙaci mu sake sunansa ya shaida mana.
Après la bataille
Ya ce bayan faɗan da ya wakana a ranar Lahadi tsakanin mayaƙan ƙungiyar tawayen CSP da kuma sojojin hayar ƙasar Rasha na Wagner masu samun rakiyar sojojin Mali, wan shekare ƙura ta lufa a yankin. Wannan ta sanya 'yan kasuwa da sauran masu sana'o'i kowa ya fito koma aikin shi. To amma a jiya Talata, kusan ba zato ba tsammani, muka ga jirage marasa matuƙa na drone sun fara shawagi tare da buɗe wuta kan masu aikin kwaftan zinariya da akan shagunan 'yan kasuwa da ma akan motocin fasinja a tasha. Kawo yanzu dai babu da adadin mutanen da suka mutu a cikin harin, amma za a iya kiyasta su daga 70 zuwa sama, domin gawarwaki da dama ciccire suke yashe a ko'ina. 'Yan Nijar masu zuwa cirani a ƙasar Algeria da dama ne suka kasance a wannan ƙauye na Tinzaouaten a lokacin wannan hari. Kuma lamarin ya ritsa da wasu daga cikinsu, kamar da yadda wasu daga cikin waɗanda suka tsira daga harin suka shaidawa DW.
Akwai mota wanda suka zuwa Nijar, mota fudu ne, an buga da uku duka an buga su. Kuma akwai wani wifi, akwai mutane cikin su, shi ma an buga shi. Mutane dawa sun mutu wannan wurin.
Amma mutanen mu wancan wanda aka kashe, ba mu da damar mu je mu ɗauko gawawwakin su. Kenan mu da ba mu ji ba mu gani ba, bai kamata abin ya zo ya shafe mu ba. Muna roƙon gwamnati ko ta dakatar da waɗannan har a fitar da mutanen Nijar. Ana cikin hawan motocin ne nan wurin aka harbo wannan abun, mutanen da an kakkashe su. Wata gawan ma baka san ma ko taka ce ko ba taka ba, diga al'umma nan wurin kwakwance. Akwai mutanen Nijar, akwai na Najeriya, to lakin mu dai na Nijar yanzu mun fi shiga cikin wani hali. Domin Allah muna neman gwamnati ta taimako mana da abun hawa wanda za mu samu mu fita daga cikin ƙasar nan.
Mutane suna nan zamane, ba su da alaka da wannan abu. Wannan jirgi ya zo ya buge su. Wasu mutum sun kai mutum 50 ne sun karasu ga mutane na ko suna sabon mashi ne, suna Maradi ne.
Sai dai hukumar koli mai kula da 'yan Nijar mazauna ƙasashen ƙetare da ke a ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Nijar da muka tuntuɓa ta ce tana da masaniya a kan lamarin, amma ba ta da ya zuwa yanzu adadin 'yan Nijar da suka mutu a cikin harin. Sai ta ce ta ɗauki matakin ware wani waje na musamman inda ta buƙaci 'yan Nijar ɗin su je su fake, kuma da zaran ƙura ta lufa a yankin za ta aika a kwaso su zuwa gida.